Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 421. A karatu na baya mun tsaya inda wannan ma'aboci izza da ya kashe Sarki Bela da Kwamanda Fama cikin ƙiftawar ido, ba ma tare da sun iya tsayawa a gabansa ba. Duk kuwa da cewa waɗannan mutane ne da suka fito daga runduna ta King's Legion, ko da ko muƙaminsu ba babba ba ne ba a cikin waccan runduna, amma dai daga nan suka fito. Kuma wannan mutumi ya samu damar kai su ƙasa cikin kwanciyar hankali. Da dama suna ganin cewa wannan mutumi tabbas yana daga cikin manya a cikin rundunar Ururu. Wasu ma suna tunanin wai anya ma kuwa baya daga cikin wancan manya tara matakin kuyurarsu ai. To amma dai ‘yan kaɗan ne suke da wannan tunani. Kasancewar dai an riga an san cewa su fa waɗancan manya bayyanar su mutuwar sauran bayi ce, waɗanda suke iya buɗe ido su kalle su ba tare da jini ya fice ta cikin kunnuwansu ba sun faɗi sun mutu, ba fa su da yawa a ban ƙasa. Wasu kuma kimanin kaso 50 a cikin mutane suna ganin ai wannan mutumi yana daga cikin manya tara na Ururu. Tasu'a guda tara kenan, waɗanda su ne a daidai ƙasan wancan manya guda tara. Waɗannan sojoji suna ganin cewa ai wannan mutumi tabbas yana daidai matakin waɗannan mutane guda tara. Sai dai kuma su ma waɗannan ɗin idan ka lura za ka ga mutane ne wanda suke matakin Dumaƙisu, wato Yarima mai jiran gado kenan. Duk da wannan ma'aboci Ururu ya nuna bajintarsa da ƙarfinsa, amma akwai mutane ‘yan kaɗan wanda suke ganin anya kuwa ya kai wannan mataki na waɗancan manyan ma'abota izza irin su Yarima mai jiran gado. Bayan manya tara na Ururu akwai Tasu'a tara. Bayan wannan Tasu'a taran kuma a ƙarƙashinsu za ka iya cewa muƙami ne na wasu mutane tara wanda su ma dai suna cikin ƙungiyar ta Tasu'a wadda take ƙarƙashin kowane babba guda ɗaya. Wasu daga cikin rundunar da suka zo tare da Iliyasis suna ganin cewa fa wannan mutumi muƙaminsa dai ba zai wuce na waɗancan Tasu'a wanda suke ƙarƙashin Tasu'a tara ba. Suna hango ƙimarsa da martabarsa a matakin mutane irin su Dul Ururu. A wancan zamani Dul Ururu dai yana da babban matsayi wanda hatta wasu suna ganin yana ma iya gogayya da shi kansa Dumaƙisin. Duk da yake dai ana ganin tabbas duk inda aka kai aka kawo Dumaƙisu shi ne a samansa. To ko da ma a ce wannan mutumi a matakin Dul Ururu yake, mutane suna ganin dai tabbas ba ƙaramin bajimin ma'aboci izza ba ne wanda kuma dai za a kai ruwa rana da shi. Amma kuma dukkanin wannan abubuwa ba su dami Iliyasis ba. Idan ka kalli kan Iliyasis wanda yake ƙasa, za ka ga cewa idanuwansa suna motsawa suna yin gefe da gefe, kuma babu wani alamu na firgici a tattare da shi. A ɗaya ɓangaren shi ma fuskar wannan ma'aboci Ururu ba ta canza ba. Kawai ci gaba da kallon kan Iliyasis ya wanda yake ƙasa. A ɗaya gefen kuma za ka iya cewa ba su da lokacin tsayawa kallo, domin kuwa dai deba guda biyu a kowane ɓangare tsalle kawai suka yi suka afka kan waɗannan mutane guda biyu. Kafin ka ce me wannan mutane guda biyu da suke bayansa ma'abota Ururu sun zare takubbansu sun kuma tare hare-haren da waɗannan deba guda huɗu suka kawo musu. Nan da nan nakiya ta fara tashi a wannan kewaye. Za ka iya cewa ɗan wannan taƙi da Iliyasis da shi da mutanensa suka bayar ya ba waɗancan zakuna dama na cokali su ƙara afkawa kan rundunar Ururu. Cikin ƙanƙanin lokaci ihu da ƙarajin ma'abota Ururu ya fara tashi a filin yaƙin nan a yayin da jininsu ya fara zuba. A take sai wani tunani ya zo cikin zuciyar Iliyasis, ko da a ce ba za su samu nasara a kan waɗannan mutane ba, kawai riƙe su za su yi tsawon kimanin awa 3 zuwa 4, waɗannan zakuna za su iya ƙarar da rundunar ta Ururu baki ɗaya. Ya ɗan ja dogon numfashi a take ya ƙaddamar da fasaharsa, kansa ne ya fara narkewa zuwa wani ruwa Ruwa wanda yake mai duhun gaske, idan baka lura ba ma ba za ka gane ruwan toka ba ne ba, sai ka ce baƙi ne. Sannan gangar jikin tasa ita ma ta narke. Sai dai kuma maimakon ya gama zagwanyewa kawai sai ya juye zuwa wata tsuntsuwa mai kama da shirwa, sai dai kuma bakin tsuntsuwar ya fi na shirwa tsayi nesa ba kusa ba. Tsayin bakin ya ma fi tsayin tsuntsuwar baki ɗaya. Kuma a kallo ɗaya za ka gane cewa siffar wannan bakin siffar takobi ce. Tsuntsaye guda 10 ne suka fara bayyana kafin dai ka ga wasu 10 a kan wasu 10. Cikin ƙanƙanin lokaci lissafin waɗannan tsuntsaye zai yi wahala. Ta yadda gabaki ɗayansu suka bazu suka cika wajen, suka kuma tashi suka yi fiffike suka yi kan wannan ma'aboci Ururu. Suna fitar da wata ƙara mai kaɗa hankali. A lokaci na gaba tsuntsayen suka bayyana suka kuma kai masa sara da wannan dogon bakin nasu mai kama da takobi. Ma'aboci Ururu kawai cije haƙora ya yi, yana ji a ransa cewa ba ƙaramar faɗuwa ba ce, har dai wannan ɗan tatsitsin ma'aboci izza da yake gabansa zai iya tsayawa ya karɓi harinsa kai tsaye ba tare da ya girgiza ba, shi kuma ya kasa tsayawa ya karɓi harin abokin faɗan nasa. Ko da wannan tunani ya zo masa sai ya yanke shawara ba fa zancen ya ce zai tare. Ya tsaya cak, tsuntsayen suka caki sassa daban-daban na jikinsa. Kai ka ce takubba ne sama da 100 suka sare shi a lokaci guda. Ƙara ce ta tashi sararin sama, kai ka ce wannan tsuntsaye sun sari wani dutse ne. Amma kuma duk da haka bayan ƙara akwai alamu na cewa kai ka ce tsuntsayen sun sassaƙi dutsen sun kuma fara kakkaɓe shi. A lokaci na gaba ƙarfin hare-haren sai da ya sa wannan ma'aboci Ururu ya yi taku ɗaya baya, har yanzu cije haƙora yake. Bayan ɗan lokaci ya fuskanci cewa wannan tsuntsaye ba su da niyyar daina caccakarsa. Ya kaɗa hannunsa inda takobi ta ƙara bayyana ya kuma kai sara kansu. Duk tsuntsuwar da ya sara sai ka ga ta rabe gida biyu, ta narke ta zube ƙasa. Bayan ɗan lokaci da ya samu ya rage yawan tsuntsayen kafin ya saki izzarsa. Bangon izza mai kaurin gaske ya danna tsuntsayen baya, dole suka tashi sama suka ƙara narkewa. A lokaci na gaba gabaki ɗaya tsuntsayen suka haɗe guri guda suka ƙara juyewa zuwa siffar Iliyasis. A halin yanzu kansa ya haɗu da gangar jikinsa.
Kuma dai har yanzu yana nan a kishingiɗe a tsaye a jikin waccan takobi tasa wadda take kafe a ƙasa. Ma'abota izza guda biyu suka fuskanci juna. Sunana Maki Ururu. Kana buƙatar ka san sunan wanda zai aika ka lahira, kuma tabbas ka cancanci ka san suna. Inji wannan mutum ma'aboci Ururu da yake fuskantar Iliyasis. Iliyasis ya ɗan ɗaga gira a hankali kafin ya amsa da cewa, sunana Iliyasis. Ko da faɗa haka sai ya shiru, ba shi da buƙatar ya ci gaba da yin wani bayani akan cewa shi zai aika shi lahira ko kuma ba shi ba ne. Tunda yake dai gani ya kori ji, kuma duk su biyun ga su nan sun bayyana kuma kowa da tasa takobin a hannunsa. A wannan lokaci sai Maki Ururu ya fashe da wata ƙasaitacciyar dariya. Haha, baka tsorata ba duk da jin sunan ɗaya daga cikin Tasu'a. Tabbas ka cancanci matakin izzarka, amma kuma kai sani ƙwarin gwiwa da ƙwarewa kaɗai ba zai sa ka tsira ba. Ko da Maki ya faɗi wannan kalmomi sai kawai ya haɗe hannunsa guda biyu cikin yanayi na kiran ɗalasimai. A take idanuwansa suka fara haske, sai dai kuma saɓanin irin wancan hasken da yake fitowa na baƙar wuta wanda yaran da suke bayansa suka yi amfani da shi, wannan hasken dunƙulewa yake yana kewaye cikin idanuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci gabaki ɗaya idanuwansa suka juye suka koma kai ka ce wasu tsofaffin rijiyoyi ne, rijiyoyi wanda babu komai a cikinsu sai duhu. Suna ƙara zurfi, ƙarfin izzar da yake tashi daga cikinsu yana ƙaruwa. Gaskiya.
Wannan kalma ita ce ta fito daga bakin Maki Ururu. A take wannan maboci Ururu ya ga abin da zai faru na al'amarin gaibu cikin daƙiƙa 3 da za ta faru. Bayan ya ga abin da zai faru, a take kuma ya amfani da ƙarfin kamalar ruhinsa
ya tabbatar da wannan abin ta hanyar fasaha gaskiya. Wato dai kenan ya ga gaibin kuma ya tabbatar da cewa dole sai ta faru ta hanyar fasahar gaskiya da yake da ita. Hakan yake nufin dai Iliyasis ba shi da wata hanya wadda zai iya kubcewa wannan hari idan dai har shi ma ɗin ba wai matakin gaskiya ya taka ba. Wannan fasaha ita ce fasahar da ta sa ƙananun ma'abota izza da sauran bayi ba fa za su taɓa iya tsayawa a gaban Tasu'a ba. Wani mataki ne babban mataki wanda kaɗai za su iya kashe ka ta hanyar yin amfani da wannan fasaha. Hasali ma idan gaibin ba ta musu ba, za su iya canza ta kuma su tabbatar da cewa abin da fa suka canza shi ne zai faru. Ƙarfi ne na kamalar ruhi, ruhi ne kuma wanda ya fi ƙarfin naka. Saboda haka sai dai kawai ka koma gefe kai ta Allah ya isa zuwa ƙarshen rayuwarka. A take dukkanin wani al'amarin wasa ya fice daga kan fuskar Iliyasis. Fuskarsa ta duhu, ya tattaro dukkanin ƙarfin izzarsa. A daidai wannan ɗan taƙi wasu lissafe-lissafe ne suke kewayawa a cikin ransa. Tabbas ba wai sauran sojojin da suke ƙarƙashinsa ba kaɗai, hatta Iliyasis da su Cokali da ma dukkanin wasu manyan ma'abota izza da suke ƙarƙashin Ahmad da sauran doron ƙasa ta farko suna nan su ma da rubuce-rubucensu a kan Ururu. Sun kakkasa Ururun gida-gida. Akwai waɗancan manya tara wanda kowa ya sani kuma yake tsoron ma ya haɗa ido da su ko kuma ya zauna a ɗaki ɗaya da su. Akwai Tasu'a tara wanda suke ƙarƙashinsu, wanda su ne matakin Dumaƙisu. A bisa dai dukkanin binciken da ƙungiyar King's Legend suka yi, waɗannan mutane Tasu'a tara matakin Dumaƙisu su kaɗai ne suke da fasahar gaskiya tasu ta kansu. Daɗin daɗawa kuma suna da fasahar gaskiya wadda suke ara daga wajen babban da yake samansu. Idan ka lissafa za ka ga kenan suna da fasahar gaskiya guda biyu ƙyanƙyan mai zaman kanta. Daɗin daɗawa kuma suna da fasahar gaskiya wadda suka mallaka ta hanyar fasahar saɓani. Kusan dukkanin wani wanda ya shiga matakin Tasu'a, wannan shi ne fasahar da yake buƙata ya koya kafin ya ci jarabawar zama Tasu'a. Babu wani wanda yake zama Tasu'a ba tare da ya ci wannan jarabawa ba.
Domin ko sai ka fara mallakar wannan fasaha ne, sannan kuma za ka zama Tasu'a, sannan kuma a hankali a hankali a gaba sai ka zo ka koyi wata fasahar ta gaskiyar wadda za ta ɗaga darajarka ka kai matakin mutane irin su Dumaƙisu da su Caraba Ururu. Daidai lokacin da Iliyasis ya ga wannan mutumi ya fito da wannan fasaha, abu guda ɗaya ya tabbatar masa, wannan abun kuwa shi ne aƙalla ba a ƙasar ba, wannan mutumi mai suna Maki Ururu matakin Tasu'a ne. Sai dai kuma Iliyasis yana ji a jikinsa tabbas kamar ma wannan mutumi da yake gabansa ya haura wannan mataki. Akwai matuƙar yiwuwar wannan mutumi yana wani mataki wanda dai wataƙila ya ma taɓo matakin Dumaƙisu.
Iliyasis ba shi da lokacin ɓatawa, domin kuwa dai a daidai wannan taƙi ne ya ga baƙar takobin wannan mutumi ta tunkaro setin ƙirjinsa daga ɗan ƙasa ɓangaren hagu, daidai inda zuciyarsa take. Takobin ta taho ne ba da sauri ba, asali ma za ka ce ya kamata a ce ko ma jariri ne ya iya kauce mata. To amma kuma akwai wata izza mai girman gaske, wani iko na duniya babba wanda dai Iliyasis ba zai iya kauce masa ba a wannan lokaci. Kai ka ce al'amari ne wanda aka riga aka tabbata aka rubuta, kuma komin ƙarfin izzar mutum ba zai iya kaucewa daga wannan al'amari ba. Haka dai dole yana kallo takobin ta ci gaba da matsowa. Ba jimawa tsinin takobin ya taɓa kan fatarsa. Tsananin zafi da yake faruwa a yayin da aka caki mutum ya shiga cikin jikin Iliyasis. Yana ji takobin ta ratsa ta tsakankanin ƙasusuwansa guda biyu na ƙirji, ta shige Ta kuma taɓa zuciyarsa. A daƙiƙa ta gaba takobin ta huda cikin zuciyar ta fice ta baya. Jini ya feshi ta bakin Iliyasis, jinin da a da za a buga shi ya shiga cikin jikinsa, a halin yanzu ya saɓa hanya ya fito ta cikin maƙogwaronsa ya kuma yi feshi ta bakinsa. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci ne sifar wani Iliyasis ɗin ta daban ta bayyana a gefe. Bayan ta bayyana, takobinta ce kawai ta bayyana a daidai saman kafaɗar Maki Ururu. Takobin tana bayyana ta shige ta saman kafaɗarsa ta dama, ta tsarge shi gida biyu a kaikaice inda ta fito ta ƙasan ƙugunsa na hagu.
Dukkanin abubuwan sun faru ne a lokaci guda ɗaya. Daidai sanda aka cake takobin a cikin zuciyar Iliyasis, a lokacin shi ma wancan Iliyasis ɗin, wanda wataƙila ko mutum mutumi ne ko kuma shi ne Iliyasis ɗin na gaske, amma dai a lokacin ya bayyana shi ma kuma takobinsa ta tsarge Maki Ururu gida biyu kuma a kwance. Dukkanin su biyun suka faɗi ƙasa suna shure-shure. An ɗauki tsawon sama da daƙiƙa 10 kafin dai dukkanin jikinsu ya daina motsi. Jini ya fara malala, ɗaya yana kwance, rabin gangan jikinsa a ɓari ɗaya, ɗaya rabin ma a ɓari ɗaya. Ɗaya kuma yana kwance, gangan jikinsa a haɗe take. To amma kuma dai zuciyarsa ta riga ta rabe gida biyu, jini ne yake ta kwarara ta cikin bakinsa da hancinsa. Wannan abu da ya faru za ka iya cewa ya ja hankalin dukkanin wanda suke gefe, domin kuwa hatta mutane guda biyu da suka taho a bayan Maki Ururu da waɗancan deba
tsayawa suka yi suna kallo, kowa a cikinsu ya buɗe baki. Wasu daga ciki suna jira su ga wai shin menene ya faru, wasu kuwa tuni sun riga sun fuskanci abin da ake ciki. A can wajen garin, Cokali ne ya dakata da kai abincin da yake hannunsa baki. Fuskarsa ta canja, ya haɗe girarsa waje guda. A hankali ya buɗe baki ya ce, gaskiya guda biyu. Yana kallon daidai cikin garin, duk da yake cewa akwai katanga a tsakani, amma idan da za ka lura wannan katangar ko kaɗan ba ta iya tsare ganinsa ba. Yana iya hange ya kuma ga haƙiƙanin abin da yake faruwa a cikin wannan filin yaƙi. Sun ɗauki sama da minti guda kafin dai gangar jikin Iliyasis ta fara motsi. A lokacin shi ma Maki Ururu ya narke zuwa baƙin haske ya kuma ƙara haɗewa. Ya miƙe ya dawo yadda yake, shi ma Iliyasis tsuntsaye ya juye kafin dai ya ƙara tsayawa, dukkanin su biyun su fuskanci juna. Iliyasis, Maki Ururu ya kururuwa, a cikin idanuwansa akwai alamun marmarin yaƙi, kai ka ce wani abu ne wanda ya daɗe yana jira yana nema bai samu ba sai yanzu.
Nuna min wace irin gaskiya kake da ita. Yana rufe baki ya yi tsalle, wata takobin ta ƙara bayyana a hannunsa. Takobi guda biyu a lokaci guda suka kawo hari kan Iliyasis, a lokaci guda kuma idanuwansa ƙara juyewa suka yi suka koma irin waccan baƙar rijiya mai zurfin gaske, haske yana juyawa a kewayensu. Kowace takobi daga cikin guda biyun ya ƙaddamar mata da fasahar saɓani, saɓani mai ɗauke da gaskiya ta hanyar amfani da idonsa guda ɗaya akan kowace takobi. Idan Iliyasis ya iya kaucewa harinsa guda ɗaya mai ɗauke da saɓanin gaskiya, ya zai yi ya kaucewa guda biyu? Sai dai kuma wannan karan Iliyasis shi ma ba tsayawa ya yi ba, ƙaddamar da tasa fasahar gaskiya. Ko da kalmar ta fita daga bakinsa, sai kawai jikin Iliyasis ya fara fitar da wani jan haske. A take hasken ya fara juyawa a kewayen Iliyasis kafin dai bayan kimanin rabin daƙiƙa ya daskare, kai ka ce wani gini ne aka yi na hayaƙi a kewayen Iliyasis. Daidai wannan lokaci ne takubban guda biyu suka ƙaraso. Takobi guda ɗaya ta kawo sara ta ɓangaren hagu, ɗaya kuma ta ɗaya ɓangaren. Suka sari wannan daskararren hayaƙi, ƙara kai ka ce baƙin dutse aka sara ta tashi sama. Sai dai kuma kai ka ce kamu ne a wajen, Ba wannan daskararren hayaƙi ba, haka takubban suka yanka ta cikin hayaƙin cikin sauƙi, suka kuma sari Iliyasis. Mu haɗu a karatu na gaba.